أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna muku fata alkhairi duk inda kuke a duniya, alkhairin Allah ya kai muku, maza da mata. Yau dan tsokaci da bayani za mu yi shi ne akan abokanan zaman mu mata. Wato kalmar mace, mace kawai da aka ɗauki mace, kai yanzu kanka da kan ji na faɗi mace, ke kanki da kika ji ina faɗin mace, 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 wallahi sai ki za ka ji abin light, it's very light, irin ba nauyi. Namiji, namiji, ku riƙa saurara abin da nake faɗa. Namiji, ya ka ji shi? Ya kika ji shi? Ya ka ji faɗin a zuciyarka da bakinka? Namiji, mace, mace haka take, za ka ganta wani yanayi haka irin kawai mace ba ta da nauyi ne ita kwata-kwata, ba wani alamar nauyi, wato rauninta ya kai rauni. So mace, idan ka an ce mace, to sai haƙuri. Abin da ya sa na ce sai haƙuri, sai ka kau da kai, domin suna da wani hali wanda za mu iya cewa mai rauni, shi yasa aka ce ma masu rauni ne su. Shi yasa muka musu uzuri, mukan kyautata musu, da wanda suke kyautata mana da wanda ba sa kyautata mana. In dai matanka ne ko iyayenka ne ko ƙannanka ne ko ma waye, to sai ka kyautata musu iya abin da kake ganin za ka iya yi, ba don halinsu ba. Amma da kake ganin su don shedanin kansu ne, shedanu ne na ƙarshe. Me maganinsu? Ababe ne kamar guda uku zuwa huɗu. Babban maganin mace shine kai mu'amala da ita na gari. Mu'amalatayya ta shafi kowane janibi, ba ma ko matarka ko ba matarka ba, ko uwa ko ba uwa ba, inda aka ce mace ce, to mu'amalar da za ka yi ita mutum mu'amala ce ta gari. Domin raunin da Allah ya yi musu, su mata Allah ya musu rauni, to dole ne sai ka mu'amalance su da su mata ne, kai namiji ne. To idan ka ɗauki wannan tsarin, za ka zauna lafiya. Amma idan ka mu'amalanci mace a matsayinka kai mace ce, kana mu'amalantar ta a matsayinka namiji, kana mu'amalantar ta kamar namiji, ba za ka taɓa zaman lafiya da mace ba, kowace iri. Ba ina magana sai matarka ba, kowace ce, ko a wajen aiki ko a ina. Wannan shine abu na farko da za ka mu'amalance ta a matsayinta na mace, kai namiji. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd. Rijal qawwam ala nisa. To ka riƙe wannan. Na biyu, masu rauni ne, kai kuma mai ƙarfi ne. To za ka yi mu'amala da mai ƙarfi irinka, shi ne daidai, abokin haɗinka kenan. Kai mai ƙarfi ne, namiji mai ƙarfi ne, to mu'amalar da za ka yi ta mai ƙarfi da mai ƙarfi daban, mu'amalar da za ka yi kuma da kai mai ƙarfi ita mai rauni daban. Ina fata an fahimta. To za rauni gare su, kai kuma ƙarfi gare ka. To yadda za ku yi tarayya ta kowane irin janibi, ka zamanto kai ne mai ƙarfi, to ka mu'amalance ta ita mai rauni ce, za a zauna lafiya. Abu na gaba, ita mai son tarairaya ce, 'yar shagwaba ce mace, haka suke. To kai kuma mai lallashi ne. Ka fahimta ai? Ita 'yar shagwaba ce, haka aka yi ta, shi yasa ba ta da ƙarfi. Daga ta zauna nan ta faɗi, Ita nishi, ita ba za ta iya ba, irin kaza. Shi yasa muke kalubalantar wancan karatun da aka yi shi daga Turawan Yamma. Menene menene kan abin da mace za ta yi ya sai ya ba da Allah labari ne, shafa labari ne na tatsuniya. Dole mace ita so ake komai nata ba a son yi ƙarfi. Shi yasa ba a son jikin mace ya ƙarfi. Kaga mace da damtse yi kamar na namiji, tana tafiya ƙirjin nan a haka, tana kafafuwa a ta zama namiji kuma wannan ai. So ake ita jikinta ko ina laushi subul ko ina a jikinta. To haka suke so, 'yan lallashi ne domin su 'yan shagwaba ne. In kai haka za ka zauna da mace lafiya. Sai na ƙarshe, na huɗu, 'yar san biyan buƙata ce. Abin da yasa na ce 'yar san biyan buƙata ce, na haɗa abin gaba ɗaya, ba maganar kwanciya kawai ake ba. A'a, mace tana da hidima fiye da namiji. Mace ce ke jinin haila duk wata, tana buƙatar wasu ababe musamman aƙalla guda biyu wanda za ta riƙa kare wannan jini. Idan ta ɗauke, za ta ɗan riƙa samun wani abin ƙanshi wanda za ta ɗan riƙa taimaka ma gabanta duk watan duniya. Mace so ake duk sati aƙalla ta yi abu biyu. To kaga nan mun yi musharaka, mu ma duk sati ya kamata a ce mun yi abu biyu. Mace ya kamata a ce duk ranar Alhamis ta tsefa kanta, ta yi kitso. Ya kamata a ce ta yi ƙunshi inda hali. Kamar mu namiji ya kamata ka yi aski, ya kamata ka yanke farce. Mace ya kamata a ce kullum a cikin gidanta abu biyu na tashi. Na farko, ɗakinta yana tashi da ƙanshi, la'alla turaren wuta ko abin fesawa. Sannan ita kanta a surar jikinta tana buƙatar a gida ba a waje ba, ba za ta fita ba. Haramun ne, in ji manzo Allah, mace za ta fita ta fesa turare. Ku yi haƙuri yan boko, haramun ne. Manzo Allah ce haram ne. Abinda aka yadda ki fesa turare kawai a cikin ɗakin ki ke da mai gidanki. To ɗaki ya riƙa ƙanshi, ke ma ki riƙa ƙanshi. Wannan ana buƙatar mata da shi. Na uku, na gaba, man wanke baki. Na gaba, man shafawa a leɓe. Na gaba, mai da ake shafawa wadda zai gyara mata skin, ba wai maida ta fari ba. Wannan yana ta baku namu na gargajiya da za ku iya haɗa. Abu na gaba, hoda. Abu na gaba, gazal. Abu na gaba, jambaki. Waɗannan kayayyakin kusan kullum tana da buƙatar su, in dai mai tsafta ce, domin kullum sai ta yi mijinta kwalliya. A riƙe wannan. Sannan mata sun fi mu yawan sutura. Su suke hidimar biki, suke hidimar suna, suke hidimar waye waye waye. To suna buƙatar kaya fiye da mu. Shi yasa 'ya'yanka, in dai Allah ya hore maka mata, waɗannan ababen da na lissafa, kai ƙoƙari ka ɗauke ma 'ya'yanka sutura, man shafawa da kayan kwalliya. So da yawa a irin wannan ɗan abin da na lissafa ake hure ma wasu yaran kunne, iyayensu zamanto ba sa iya ɗaukar wannan, sai wani gardi can a banza ya je ɗauke maka mace, ya ɗauke maka yarinya, domin yana biya mata buƙatar kayan kwalliya, kai ba ka yi. Kuma duk abin da ya ce zai yi da yarinya ka zai biya, saboda duk lokacin da take da buƙatar kayan kwalliya ta zo zai sayi mata. To 'yan buƙata ne. To shi yasa kai kuma ka yi daidai gwargwadon abin da kake ganin za ka iya yi. Duk in ka sauke wannan, ba shi yake nuna ba za ta yi maka wulakanci ba, don 'yan wulakanci ne da kake ganin su. Abin da yasa nake jingina musu wannan, akwai wanda za ka yi musu uzurin yarinta ko uzurin rashin karatu, amma wallahi akwai idan siya wanda idan siya fi naka buɗewa. Duk abin da za a yi, za a yi maka da gangan ne. Mace ita ce, ban taɓa ganin mai son kai a duniya irin mace ba. Ta sani bai kamata ba, bai kyautu ba, amma kaɗan za ta samu idanta gam ta dankaro maka magana. Wallahi za ga mutum yana ta sambatu da kuɗin shi da halin shi da amma ya gaji yana wasu maganganu. Mace ce ta zankwaɗo mai wata magana a cikin gida. Kina ƙarƙashi na, ina ciyar da ke, ina biya miki buƙatu, amma in ta dankaro maka wannan da ka san bata taɓa ganin shi ba a duniya, kuma tana sanatai saboda wai ta dunguza masa, ta ɓata masa rai. To ɗan uwa, in ka san waɗannan abubuwa, to za ka ɗan rage raɗaɗi da kuma Zamantakewa da matanka. Ku kuma ku kiyaye ni, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ku mai da hankalinku, ku kiyaye ni, ina gaya muku, kuma ku kiyaye Ubangijinku. Ki amfani da damar ki a lokacin da kika samu sakarya. In kika bari kina ganin wai ke ce yanzu da kaza, kina wani kaza, kina wani kaza, ba za a min kishiya ba, ba yadda ta isa ta shigo nan, ni ne na mutuwa. To zauna, Allah zai fasa miki ƙiye ki mutu, ya je ya auro 'yar shekara 17 kuma ta hau gadonki. Amma in kika tsarkake niyyar ki, kika zauna, kika yi ta ibadar ki, duk wanda za a kawo a kawo. Amare nawa ne suka shigo suka fita suka bar uwar gida? Domin ta zauna da su da kyakkyawan niyya da komai da komai. Ita kuma in ta shigo da mugun abu sai mugu. Ko kwanan nan wallahi abin ya faru a Kaduna. Dawowa ta ɗin nan, ita uwar amaryar ta shigo da mugun nufi da kisisina, yar kisisina ce ta ƙarshe, ta gama duk abin da za ta yi, sai kaikayin ya koma kan mashekiya. Yanzu ta bar gidan, sai ta je ta gaya musu, ta je can ta ƙara yin kisisina. Ke yarwa, riƙe Allah kawai ya ishe ki. Duk wani abu da za a yi aje a ta yi, ke dai riƙe Allah, ki zauna da kowa lafiya, zuciyarki a tsarkake, ba ruwanki da mugun abu, ba ruwanki da komai, kina nan daram dam. Wallahi duk yar banzan da za ta zo, idan ta zo ta gama ki sisina ta da kulle kullenta, wallahi sai ta fita ta baki da mijinki. Amma kakki ruɗo da mijinki ba zai ƙara aure ba. Kakki sake ki ruɗu, kar a ziga ki, kar wasu shashashe su zo su ziga ki. Mijinki mata huɗu aka ce, kowace kuma da halinta za ta zauna. Allah ya shirye ku, ya nuna mana gaskiya gaba ɗaya, ba mu ikon bi, ya mana ya ba mu adalci mu maza, ko kuma ya ba ku haƙuri. Kada manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.